Kuma gashi mun shiga harafin ba, gashi nan babban baƙi na ba gata nan da ƙaramin baƙi na ba gata nan. Saboda haka shi ma za mu yi amfani nan kuma za mu yi amfani da kalmar kamar yadda ake gani a cikin hoto, kalmar baba. To amma kalmar baba gaɓa biyu ce da ita, akwai ba, ba da kuma wata ba ɗin. Gashi nan in aka haɗa ba, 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 ba sai ya zama baba, baba, baba. To ga baba nan, ga hoton baba nan yana zaune a jikin bukkokinsa da wasu abubuwa. To shi ma gashi nan za mu haɗa magana, gashi nan baba yana yanka ayaba. Baba yana yanka ayaba. To shi ma nan so nake aikin da nake so a yi min, sai a rubuta min akasin wannan jimlar, ma'ana a rubuto min baba baya yanka ayaba. Maimakon mu nan da muka rubuta baba yana yanka ayaba, baba yana yanka ayaba, sai a rubuto min wata jimlar sai a ce baba baya yanka ayaba. To nan kuma mun shigo haɗa magana da baƙin ko kuma harafin ba, ba, ba. To gashi nan za mu yi amfani da kalmar baka. To shi baka za mu ga ba da wasalin a sai ta zama ba. To gashi nan ba, gaɓar farko ba, gaɓa ta biyu ka, ya zama in an haɗa sai su zama baka, baka, baka. To ga hoton baka ɗin nan, ga kuma magana nan za mu haɗa da ita. Na bar bakan baba a ɗaki. Nan ɗa ce, duk da da aka rubuta amma ɗa ce, sai a mata ɗan wannan ɗan kwanar da ake mata a jikin nan, maƙalu ɗin nan da ƴan maƙatar ɗin nan da ake mata. Sai a ce me? Na bar bakan baba a ɗaki. Na bar bakan baba a ɗaki. To shi ma aikin da nake so a yi a nan, sai a ce a faɗi akasin wannan jimlar. Misali a ce ban bar bakan baba a ɗaki ba, sai a rubuta shi, a faɗa kuma a rubuta shi ma a ɗauka akan takarda a turo min don in gani in bada amsa ko yayi daidai ko bai yi daidai ba.